أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Litinin, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi karfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin korar jinnu daga gare ka ko daga waje. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka aikata wannan sirrin, duk inda mutum yake, jinnu ba zai iya zama gurin ba. In Allah ya so yadda, in dai kana amfani da wannan sirrin, ko aljanu wanda suke bata maka aiki, ko aljanu wanda suke damunka, ko suna dakatar da kai daga wasu abubuwa, ko suna bata duk aikin da kake yi, insha Allah, Allah bangi sai nisantan su da kai da yardan Allah. Wannan sirrin ana kora jinnu ne daga waje ko daga jikinka ko daga wani guri, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah kar a manta da sharing da liking. Idan kuka yi sharing, shine zai ba da mutane da dama, ya ba su dama su ma su samu amfanin cin moriya wannan sirrin. Kuma idan kuka yi mana liking, shine zai dinga kara mana ƙarfin gwiwa. Allah ban ya samu dace. Yadda ake yin amfani da wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya guda 41, wato 41. Idan aka samu wannan ganyen tumfafiya guda 41, a kowace ganyen sai a rubuta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu ake rubutawa kafa ɗaya. Amma idan aka zo ƙarshe wajen wala yahuduhu hifsuhuma, wala yahuduhu hifsuhuma wa huwal aliyyul azim, ana maimaita shi sau uku. Ina fata an gane. Akan kowace ganyen tumfafiya ana rubuta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya. Amma idan aka zo ƙarshe wajen wala yahuduhu hifsuhuma, wala yahuduhu hifsuhuma, ana maimaita shi sau uku. Ina fata an gane. Haka za a rubuta a kan kowace ganyen 41. Idan aka gama, sai a shanye shi, amma a ɗaki, ba so rana ya taɓa shi. Idan ya bushe, sai a dake. Idan aka dake sosai, ya zamo turare, dakan turare za a yi masa. Idan aka dake shi ya zamo turare, sai a samu wani turare inda aka ce masa Shehu Dattijo. Wani turare ana ce masa Shehu Dattijo, shi ake samowa, sai a zuba a cikin wannan turaren da aka daka, sai a cakuɗa da juna, sai a cakuɗa sosai, shikenan, sai a ringa yin hayaki da shi har tsohon kwana 21. Har tsohon kwana 21 za a dinga hayaki da wannan. Amma in za ka yi hayakin, in dai kai ne za ka yi, sai ka je ka dan watsa ruwa jikinka da lema, sai ka shakai hayakin nan, sai ka zuba hayakin yana ta buge jikinka sosai, zai fi shiga jikinka haka. Kuma in dai a cikin gida, in dai jinnu ne ya takura maku a cikin gida, kawai ku dinga zuba turaren, yana ana zagaye turaren dukkanin cikin gidan, insha Allah har tsohon kwana 21, komin taurin kan jinnu sai ya bar gurin. Kuma inda jikinka ne jinnun da yake takura maka, yana ɓata maka aiki, komin taurin kansa sai ya hakura, sai ya rabu da kai da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai, jama'a, da Allah, duk wanda yake fama da irin wannan matsalolin, domin akwai wasu mutane.
Sa su ce wai duk abin da suka aikatawa na asirare ba sa ganin tasiri. Zai iya kasance jinnu yake damunka, domin in dai akwai aljanin da yake ɓata maka aiki, shine zaka ga duk abin da ka yi ba za ka samu nasara ba. Ina fata an gane. Kuma akwai waɗanda in dai sun ce, akwai waɗanda za ga wani lokaci duk abin da suka taɓa da hannunsu sai abin ya lalace. Wallahi sharrin jinnu ne. Ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko a kara tuntuɓe mu akan WhatsApp number. Zaka iya kira mu ta WhatsApp in dai ba za ka iya kira ta number ba, amma kar a tura sako a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu daman duba sakonka da wuri ba. Amma za ka iya tura sakonka a kan comment section namu, insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adin nasara, ya ba mu galaba a kan duk wani makiyanmu. Dukkanin abun da yake damun mu, ya Allah ka yi mana maganin sa dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.